Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a kicin ɗinmu na fa'ida, inda muke gabatar muku da girke-girkenmu iri daban-daban wanda mukan kawo muku. To yau a kicin ɗin namu za mu yi fate, shi kuma wannan fate na shinkafa ne. Kamar yadda uwar gida kike gani a halin yanzu na zuba ruwa, zan kawo 'yar tafarnuwa in zuba a ciki. Amma uwar gida kin gani guda gudan tafarnuwan na sa, 'yan madaidaita, amma in kina da ƙatuwa ko da guda ɗaya ce sai ki zuba a ciki. Sannan kuma sai ki kawo citta. In kina so za ki iya amfani da busasshiya, in kina so za ki iya amfani da ɗanya. To amma ni yanzu da ɗanya na yi amfani. Na sami, kin san yanzu citta yadda take zuwa manya-manya ce, sai na raba ta biyu. Da na raba ta biyu sai na kankara. To yanzu zan bar su sai sun yi ta tafasa tukunna kafin mu zo mu ci gaba. Amma uwar gida, abin da zan baki shawara, idan kina da ruwan nama za ki iya amfani da shi. To amma ni a halin yanzu ba ni da ruwan nama. Saboda haka shine sai na yi amfani da ruwa kawai wanda da shi zan yi wannan girkin. Saboda haka sai ku kamar yadda kike gani uwar gida, yanzu kuma na yanka albasa ta mai lawashi. Saboda haka zan ɗan zuba mai lawashin a ciki kaɗan, ɗan daidai gwargwado, sannan sai in bar shi in rufe. Idan na rufe shi ya ɗan tafaso, sai kuma mu ci gaba da abin da muke yi. To zan rufe kuma sai na bar shi sai ya tafasa. To yanzu uwar gida, kamar yadda kika gani mun ɗan sassaka waɗannan abubuwan a ciki, yanzu za mu saka naman kaza. Kamar yadda na gaya miki, tsokan naman kawai za ki samu sai ki tsotsoma shi a cikin ruwan har su tafasa su dahu gaba ɗaya. Kin ga ɗan ƙanshi ƙanshin attaruhun nan ya shiga ciki. Dama ga albasa mun san amfaninta, maganin ƙarni ce a cikin girki. To za mu zuba ya dahu gabaki ɗaya, sannan kuma sai mu ci gaba da abin da muke. To za mu rufe mu bar shi ya ci gaba da tafasa bayan mun ɗan sa gishiri, saboda gishirin ya shiga cikin naman kafin mu ci gaba da abin da za mu yi a nan gaba. Yauwa, to uwar gida, yanzu bari mu duba nama. Daga gani dai yadda za mu gan shi ya dahu. Saboda haka za mu kwashe naman da su albasar da take ciki da tafarnuwar da take ciki gaba ɗaya, za mu haɗa mu kwashe su. Yauwa, to kamar yadda kike gani yanzu mun kwashe naman da albasar, sai wannan 'yan guntattaki da suke ciki ba matsala don mun bar su, tunda daga baya za mu dawo da wancan ma. Ba na son ya narke ne a ciki. To yanzu zan zuba shinkafa ta a ciki. Kamar yadda kike gani za a zuba shinkafa. To ita wannan shinkafa daman kamar yadda muka ce girkin namu yau faten shinkafa ne. Za mu bar ta ta dahuwa sai ta yi lugub kamar yadda ake yin shi fate. Za a sa ɗan gishiri kaɗan, saboda gishirin da muka sa dai a cikin ruwan na ruwan nama ne, za a ɗan ɗisa shi kaɗan a ciki da ɗan mai shi ma ɗan cokali ɗaya kawai za a zuba a ciki. Sai mu rufe bayan mun saka albasa, sai a rufe, sai a bar shi sai ita dahuwa. Ga ɗan mai nan na zizara, duk da kun san yanzu lokacin zafi ne man yana daskarewa, amma zai narke. Za mu zuba kuma albasa a ciki, farar albasa. Da mun saka mai lawashi, to yanzu za mu saka kuma fara. Shi yasa na rage ma mai lawashin, tunda na ga zan zuba farar albasa a ciki. To yanzu zan rufe in bar shi kuma har shinkafar sai ta yi ta dahuwa, ta yi mana laushin da muke buƙata. Yauwa uwar gida, yanzu kin ga za mu duba shinkafar mu mu ga cewar ta dahu.
Daga dukkan alamu dai ta dahu, saboda haka kafin mu sauke ta, tunda sai ta gama narkewa tukunna, tunda fate aka ce sai ta gama narkewa. Ga naman kazan nan wanda muka dafa shi, za mu yi ƙoƙari mu zuba shi a ciki. Amma bayan na dagargaza shi, uwar gida, kin ga yadda na yi masa. Na dagargaza shi tunda da guda guda ne, to yanzu sai na fiffige shi, na fiffige shi, na zuba a ciki. Sai kuma idan na zuba a ciki a gauraya. Idan uwar gida bata manta ba, lawashin nan da muka zuba mun kwashe ɗan kaɗan kaɗan na bari, to gashi zan mayar da shi a ciki kamar yadda kike gani, sai a mayar a juya shi, a juya shi. To zan barta ta ƙarasa ta daɗa yin laushi sosai, tunda fate aka ce ba za a ci shi haka ba. Uwar gida ki sha mamakin cewar to ya aka yi wannan faten ba kayan miya ba komai? To fate ya danganta, duk irin wanda kike so za ki iya yi, kuma shi ma mai kayan miyan Allah ya yarda a jerin girke-girken da muke kawowa za mu kawo miki shi ma yadda ake yin sa. Yauwa, to uwar gida, kin ga dai ga fatenmu, fate ya sauka, fate ya nuna. Idan kina so kamar yadda na yi yanzu, za ki iya saka ƙwai a ciki. Amma in ba kya so za a iya barin shi haka, dama dai don ɗan kamar ado ne wanda zai ja hankalin mai cin wannan faten. Saboda haka fatenmu kenan na shinkafa, kin ga babu kayan miya a ciki illa dai mun sa ɗan gishiri, sai albasa, tafarnuwa da citta ɗanya. In kina so za ki iya amfani da cittarki busasshiya ki daka ki zuba. To amma ni yanzu na yi amfani da citta ɗanya. Idan kika gwada wannan za ki ga cewar ko da lokacin da kayan miya suke tsada ne, wannan za ki iya amfani da shi. Kuma za ki iya yin mai kayan miyan kamar yadda na faɗa tun farko. Wannan shi ne fatenmu na shinkafa da muka gabatar muku a kicin ɗinmu na Fa'ida. Uwar gida, kar a manta a yi subscribing, a yi liking, a yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki wanda za su gani domin su ma su yi sha'awa su koyi wannan girki. Gashi da sauƙi, gashi kuma babu kashe kuɗi. Wannan shi ne fatenmu na shinkafa. Ma sake haɗuwa nan gaba insha Allahu a kicin ɗinmu na Fa'ida.